Wannan bidiyo da za ku kalla mallakin Laila's Way ne. Labarin wata baiwar Allah wacce talauci ko kuma halin ƙaƙa-ni-kayi da take ciki bai hana ta taimako ba. Shahararriyar 'yar kasuwan nan Laila Ali Uthman ta gina mata katafaren gida. Mu yi maganar kyautatawa. Cikin farin ciki yau zan so in ba ku labarin mata da na ci karo da ita a kafafen sada zumunta.
What really got me into the story, it's not
Labarinta ya taɓa ni sosai. Ba wai maganar ma yanayin talauci da take ciki ba.
because of how the woman
A'a. Kyawawan ɗabi'unta su ne abin da suka fi burge ni sosai.
Couldn't even
Ina nufin mutumin da shi kanshi ba zai iya riƙe kanshi ba, balantana ya maganar 'ya'yansa, amma kuma duk da haka ya ji yana da kyakkyawan nufi har ya ɗauki wani wanda baya da uwa, baya da wanda zai kula da shi. Abin ya bani mamaki sosai ta yadda ba zan iya kwatanta mamakin da nake ciki ba.
Just taking someone and
Wani kawai ya ci karo da mutum bai san shi ba, bai taɓa ganin shi ba, kawai ya ɗauke shi. To abin da ya burge ni kenan a cikin wannan labarin.
Page.
Hakan ya sa ni ziyartar shafin da aka wallafa wannan labari domin in tabbatar.
Surprised.
Abin da ya bani mamaki shine wannan labarin tabbas ya faru.
Sometimes it's only when we choose to help.
Sai na zauna ina tunani. Dole sai muna da shi ne za mu taimaki wani. Amma kuma idan har muka ji kyakkyawan nufi da tunanin taimakon wani duk da ba mu da shi, lallai wannan abu ne mai taɓa zuciya. Kuma lallai irin waɗannan mutanen ne za mu yi tunanin cewa idan suna da shi, babu shakka za su yi fiye da abin da kowa yake tunani.
Not been to Kaduna
Na jima ban je Kaduna ba saboda halin yanayin tsaro da ake ciki.
and all, but I said I
Amma kuma sanadiyar wannan na ce kai, dole sai na ga matan nan ido da ido domin na tabbatar da gaskiyar abin da nake gani.
Like, is this real?
Na haɗu da mutane da yawa a rayuwata, amma a irin wannan yanayi na ƙangin talauci da muke ciki, wannan abu ne da ba kowa zai iya yi ba. Mutane da dama sun daina taimako.
Very delightful.
Ta ji daɗin ganina sosai kuma na je na ga gidanta.
Couldn't believe
Na cika da mamaki matuƙa ganin yadda mutane ke rayuwa a wuri irin wannan. Na sani akwai talauci,
And I know that people live
kuma na sani mutane na rayuwa a cikin hali ma da ya fi wannan muni, amma ganin shi ido da ido ya taɓa ni sosai. Da na koma gida na kasa bacci, kuma hakan ya sa ni umartar ma'aikata da su dage tuƙuru.
do everything. It's not something out of the
Burinmu mu canza rayuwarta, mu ba ta abin da zai sanya ta farin ciki,
place where she could just
mu ba ta muhalli da za ta yi farin ciki sosai.
We went out of and made sure
Wannan shi ne abin da na yi. Sannan na tabbatar da cewa an kammala komai na ginin gidan a ƙasa da wata ɗaya. Sannan kuma muka tabbatar da cewa ta dawo ta tare a cikin gidanta. Na tabbatar da cewa ayyukan da muke yi a ƙarƙashin gidauniyarmu ta Laila's Way Foundation.
under Laila's Way. Exactly what the project
Wannan dama shi ne abin da muke yi, neman mutane da suke cikin tsananin damuwa, wayanda kuma suke da tsananin buƙata irin gidaje
and we change their living
da sauransu, sannan mu canza musu rayuwa. Hakan shi ne abin da ya fi komai bani farin ciki
do something like that. That is
idan har na ga mun canza rayuwar wani, kuma ina ɗaukan hakan a matsayin wani gagarumin cimma nasara a rayuwata.
In this world, leaving a footprint to be able
Burina a wannan rayuwa bai wuce ganin dariya da farin ciki a fuskar mutane da suke da kyakkyawar zuciya ba.
We have
Dama muna da tsarin ba da tallafi na karatu a gidauniyarmu ta Laila's Way Foundation.
Way Foundation The boy that she took into our under our wings
Za mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun ɗauki nauyin karatun yaron har zuwa iya inda shi ya ji cewa ya gamsu da karatu.
Because I like to see
Sannan bayan haka, ina so in ga mata suna kasuwanci, sannan ina so in ga ina taimakon duk wani mai ƙwazon kasuwanci.
What do you do before?
A maimakon ba ta kuɗin kashewa, sai na tambaye ta me take yi, sai ta ce mana tana sayar da gawayi da kuma itace.
We like to give you not money, we give you the items and then
Hakan ta sa muka ba ta kayayyakin sana'a da kuma ɗan kuɗin da zai riƙe ta.
Manage from where we stopped. So I feel like we are very proud of the entire team.
Ba shakka ina alfahari da dukkanin al'ummar da nake tare da su, domin kuwa kowansu ya jajirce sosai.
And also the foundation as well. They have so much they're doing right now, but because this is like my pet project, they had to spare money and make sure that we finish this.
Babu shakka yau ina cike da farin ciki game da alfahari da duk wani wanda ya kasance a cikin wannan abu, musamman ma ita Murja da ya kasance ta wurinta ne muka samu wannan labari.
I feel like this are
Ba shakka na yi farin cikin haɗuwa da wannan baiwar Allah, kuma hakan ya sa na ji cewa kamar waɗannan su ne al'ummar da Suke shirye a koyaushe domin su taimaki wanda suka gani yana cikin buƙata. Ba zan iya furtawa ba, amma babu shakka ina cikin farin ciki sosai. Ina cike da alfahari matuƙa da jin daɗi na abin da ta yi. Allah ya saka mata da alkhairi. Ba na tunanin duk wani abu da za mu faɗa ko kuma za mu yi mata zai iya biyan ta abin da ita ta aikata. Tabbas ta yi ƙoƙari sosai, kuma duk iya ƙoƙarin bayani da zan yi ba zan iya faɗan cewa menene ya sa ta zamto ta daban ba. Domin kuwa ta bani mamaki matuƙa, tana da kyakkyawar zuciya da take son taimakawa al'umma duk da ita ma ba ta da shi. Hakan ke nunar da cewa kai ma za ka iya taimako da ɗan abin da Allah ya hore maka, domin ba ka san cewa waɗanda za ka taimaka su menene zai zamto musu ba. Za mu iya cewa ƙaramin abu da wannan baiwar Allah ta yi yanzu shi ne ya jawo mata duk wani nasara da kuma samun wani taimako daga gare mu. Mu dage wajen taimakon juna, domin shi ne abin da ya fi dacewa da mu. Na gode.